نحن نتحدى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب.
Imam al-Auza'i ya taimake mu ƙwarai, wanda ba shi kadai irin wannan maganar ba, malamai da dama sun yi ta. Yake cewa man satara anna bid'atahu lam takhif alaina ulfatu. Yace duk mutumin da ya ɓoye muna aqidarsa, to ulfarsa, soyayyarsa ba za ta ɓoye gare mu ba. Ko da wajen da'awar malami sai ka ji suwa yake kama sunansu cikin malamai magabata, ce su Ibn Taymiyyah ne ko wasunsu ne. Da ka ji da'awar mutum ko ka ga littafin mutum, dubi suwa yake yawan ambato. To ita ulfa ba ta ɓoyuwa, dole sai ta bayyana. Wato soyayyarka ba ta ɓoyuwa, ko da ka yi wa mutane dungu, ka ba mutane dungu a da'awarka, sun kasa gane manufarka, sun kasa gane aƙidarka, sun kasa gane inda ka dosa, to soyayyarka da abokantakarka ba za ta ɓoye gare su ba. Za su gane malaman da kake faɗa da malaman da kake kafa hujja da su, za su gano su. Da sun gano wannan shi kenan. Haka ma Muhammad ibn Ubaid ko Muhammad ibn Ubaidillah Al-Ghabi yake cewa yatakatamu ahlul ahwa kullu shay illa al-ulfa. Yace yan bid'a sun kware wajen ɓoye aqidunsu, amma banda abu ɗaya, shine soyayyarsu. Ita wannan sun kasa ɓoye ta. Don dan buraza sai kaji ya ce maka Hassan al-Banna, sai kaji ya ce Sayyid Qutb, shahid Qutb, sai kaji ya ce al-Maududi ya ce a cikin littafin sa kaza, sai kaji ya kama hannu baya bayan nan irin su Qardawi, ce Qardawi ya ce. Duk malaman su na bid'a da suka riƙe ragwamar jagorancin burazanci a mataki na duniya, sai dan kama maka sunan su ɗaya bayan ɗaya, yana cewa sun ce kaza, sun ce kaza. To wannan kan baya boyuwa. Da haka da wannan za ka gane dan bid'a, sai ka gane cewa wannan kenan ba zan karɓi addini na a wajensa ba, wannan ba zan koyi ilimi a wajensa ba. Haka Yahya ibn Sa'id al-Qattan, lokacin da Sufyan al-Thawri ya zo Basra, sai ya dinga kallon wani malami fitacce a birnin Basra wanda mutane suke tururuwa a wajen shi, wanda ake kira Ar-Rabi' ibn Sabih. Ya ga yadda mutane suka karɓar da'awarsa, yadda ake zuwa wajen wa'azinsa, yadda ake tuntuɓarsa akan matsalolin addini. Sai abin ya ba Sufyan al-Thawri mamaki. To sai ya tambayi mutanen gari, ya ce masu ayyu shay'in mazhabu? Shi Rabi' ibn Sabih akan wace mazhaba yake? Ba mazhabar fiqhu ba, mazhabar aqida. Shi yana kan aqida Ahlus sunna ne ko yana kan aqida da ba ta sunna ba? Sai mutanen Basra suka ce masa ma mazhabuhu illa sunna. Suka ce ai dan Ahlus sunna ne, sai na kan sunna, saboda abubuwan da suke bayyana gare su na maganganun shi. Sai ya ce musu man bi qanato, su waye keɓantattun abokan shi waɗanda yake tare da su? Qalu ahlu qadar. Suka ce kadariya. Sai ce masa huwa qadari. Dan ka sani dan uwa Ahlus sunna, da mun ganka taron yan buraza sai mu ce maka kai burazi ne, kai dan buraza ne. Mun ga taron yan shi'a ko taron yan shi'a ko wajen wa'azin yan shi'a ko tarukan su, sai mu ce kai dan shi'a ne. Mun ga ka wajen malamin bid'a, a wajen kake ɗaukar karatu, a wajen kake karanta littattafan fiqh, kake karanta luga, alhali ga Ahlus sunna za su baka wannan ilimin, ka guje su ka je wajen yan bid'a. Ko mi kyawun niyyarka, mu a wurin mu kai dan bid'a ne. Dan kyakkyawan niyya ba ta isa sai an samu wafaka kuma da sunna. Duk kyawun niyya. Shi yasa Abdullah bin Mas'ud lokacin da ya samu suna zikiri a cikin masallaci, ku ce la ilaha illallah so 100, su ce la ilaha illallah.
Ku ce alhamdulillah so da su alhamdulillah. Ya taso a guje yana jan mayafinsa a ƙasa, ya zo ya same su, ya yi masu faɗa, ya ci mutuncinsu, ya ce ku ji tsoron Allah, don me za ku bar sunar annabi? Suka ce wallahi ba ma nufin komai sai alkhairi. Ya karɓi uzurinsu. To da kyakkyawan niyya ba ta aiki matuƙa ba ta yi muwafaka da sunna ba.